Fara haɗa labarinka, kana buƙatan ka je Play Store, ka yi searching ɗin application mai suna Chat GPT. Chat GPT, idan ka yi searching ɗinsa za ka gan shi. Wannan shine, ku dube shi da kyau, wannan Chat GPT Open AI. Ba wannan ba na sama, wannan ku duba da kyau za ku gan shi, gashi nan wajen over 500 million downloads. Sai ka yi installing. Gashi nan yanzu yana installing. To, da ya gama installing sai ka danna open. A farkon shiga za ka ga ya gwado maka wato kamar haka. Sai ka danna continue. Idan ka danna continue, a nan sama za ka ga sign up, sai ka danna sign up. Idan ka danna za ka ga ya gwada maka continue with Google. To, sai ka danna shi, shine hanya mafi sauƙi wannan continue with Google ɗin. Zai gwada maka Gmail ɗin da ke cikin wayanka, sai ka zaɓi wanda kake so. Yanzu bayan ya gwada na zaɓi Gmail, sai na yi continue as kaza. Yanzu zai buƙaci da na sanya wato waɗansu bayanai. Kun gani, suna, cikakken suna. Yanzu misali bari in ce cikakken suna, zan ce Hausa misali, bari in ce, ko kuma bari in sa cikakken sunana, misali Mansur Idris. Shekarun haihuwa kawai za ka iya zaɓen abin da kake so. Misali bari in sa haka, bari in sa haka, kawai confirm. Shikenan, sai ka danna continue. Wannan kawai cikin sauƙi haka za ka yi installing ɗin wannan gagarumin application mai suna Chat GPT. Wannan shine interface nashi. Nan gurin za ka ga Ask Chat GPT, nan kuma za ka ga drawer ne. Idan ka danna nan za ka dinga ganin dukkanin chatting ɗin da ka yi, ko shekara nawa ne za ka gan shi a nan history. Nan kuma za ka ga ya baka shortcut, create image, analyze data, waye, help me write more. Duk ka ƙyale wannan. Nan gurin kawai za ka yi focusing ask Chat GPT ɗin nan. Nan gurin alaman nan idan ka danna shi za ka iya ka ɗora wani hoto ko ka ɗora wani file ko kuma ka buɗe kyamaranka ka ɗauki hoton kanka domin zuwa ya wato domin ka tambaye shi abin da kake so. Wannan kuma ga alamar recording. Yanzu kawai abin da za mu yanzu ga alamar recording, ga alamar wato adding image. Yanzu abin da za mu mayar da hankali a kai, domin yanzu muna magana ne akan yanda za mu yi amfani da Chat GPT domin mu samu labari da za mu wato haɗa bidiyo a kai, da kuma mu samu wato umarni, abin da ake ce masa prompt, domin mu haɗa hotuna. Yanzu zan ce masa, za ka iya masa magana da kowane yare, za ka iya masa magana da Turanci ko da Larabci ko da Hausa. Amma yanzu zan masa magana da Hausa. Zan ce ina so ka bani yanzu kun ga na ce ina so ka bani title na labaran dariya guda biyar. Wato kaman a Turanci ina so in ce masa suggest five comedy story title for me. A Hausa ban san ya zan ce title ba. So almuhim yanzu idan na danna go, za ku ga ga wasu title na labaran dariya guda biyar. Ɗan iska da malam mai tsarki. Kun gani, labari mai cike da barkwanci tsakanin ɗalibi mai wayo da malaminsa. Tuwon da ya ƙi yin laushi, labarin wani saurayi da ya shiga uku saboda yunwa da tuwon da bai so dafa ba. Wayar da ta fallasa kowa, wani mutum ya rasa sirrinsa saboda sabon waya da bai iya amfani da shi ba. Ɗan gari a birni, ƙaurin ƙamshin ashana, labarin dattijo da ya ɗaura turaren ashana zai wato da ya ɗauka turaren ashana zai ja hankalin matasa. To almuhim sai ka duba ka ga wane title ne ya yi maka. Yanzu misali zan iya cewa ina son wato ya wayar da ta fallasa kowa ɗin nan, ko in ce na biyun nan, tuwon da ya ƙi yin laushi. Sai in ce number two. Rubuta min. To yanzu abin da na ce masa, na ce na zaɓi na biyu. Ina so ka rubuta min gajeren labari a kansa, kuma ya kasance mai cike da sunayen al'adu, ɗabi'u da gargajiya ta Hausawa. Wato.
Kun gani abin da na ce masa, na zaɓi na biyu, ina so ka rubuta min gajeren labari a kansa ya kasance mai cike da sunaye, al'adu, ɗabi'u da gargajiya ta Hausawa. So wannan na bashi ne, na masa ƙarin bayani ne saboda wa Hausawa nake so na bada labarin, kuma ina so labarin ya zamto yana da alaƙa, yayi kama da irin labaran wato Hausawa. Yanzu bari in ce masa go, na danna masa, gashi nan kun gani, gashi nan yana kan rubuta min labarin. Masha Allah. Masha Allah, kun ga yadda ya bani labari. Ya ce a wani ƙauye mai nisan gaske daga garin Katsina, ana kiransa Ƙofar Rogo, wani saurayi mai suna Malam Ɗandago ya shahara wajen son ci da barkwanci. Duk wanda ya san shi ya san cewa idan aka ambaci abinci, musamman tuwo da miyan kuka, to babu wanda ya kai shi. Ranar Asabar lokacin damina. Kun ga gashi nan dai labari nan. To yanzu abin da ya rage in kwafi wannan labarin. Idan na kwafe shi, ina ya kamata na ajiye? To yanzu za mu je, yanzu dole za mu sauke application na biyu wanda za mu dinga ajiye labarunmu idan mun kwafe shi. Idan ka shigo Play Store, sai ka rubuta Notepad kamar haka, za ka gan suna nan da yawa. Kawai sai ka zaɓi duk wanda ya maka. Ni dai ga da wanda nake amfani, gashi nan Notepad, gashi nan Notes Bisha Groups wannan. Idan ka yi installing ɗinsa, sai ka buɗe. Da ka buɗe, za ka ga wannan alaman na adding labari. Idan ka danna o na adding rubutu, kun ga ga wajen sauran bayananka nan kuma title. To me title ɗin labarinmu? Shine labarin tuwon da ya ƙi dafuwa ko tuwon da ya ƙi yin laushi. Sai in rubuta tuwon da ya ƙi yin laushi ko misali. Nan kuma ƙasa sai na sauko, sai na je na kwafo labari na gaba ɗaya. Idan kai ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa, za ka ga wannan alaman ta farko, gashi nan, wannan shine alaman kwafi. Idan ka danna kai kwafi ɗinsa, sai ka dawo nan, sai ka zo sai ka yi wato pasting. Za ka ga ya baka hadda bayanan da ya maka a sama nashi. So sai ka zauna ka nutsu, ka cire abin da baya cikin labarin kamar wannan kenan. Da kuma can ƙasa za ka ga akwai bayanin shi ChatGPT shi kenan, gajeren labari mai ɗauke da waye waye waye, sai ka cire shi. Sannan sai ka bi labarin ka ka karanta, ka ga akwai abin da ya kamata ka gyara ko kuma ba abin da ya kamata ka gyara. Idan ka gama, sai ka danna wannan alaman cewa marking. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sai ka ce masa ina so ka bani prompt da zan haɗa AI ko ka ce hotunan wannan labari da AI. Da Turanci kuma za ka iya cewa "Give me prompt to generate AI image of this story." To yanzu da na yi haka, idan ka danna haka, za ka ga zai baka prompt, abin da ake cewa prompt, umarnin AI domin ƙirƙiran hotuna. Kun ga gashi nan, dole shi da Turanci ne. Kun ga na farko ya ce hoton ƙauyen Rogo, gashi nan peaceful Hausa waye waye waye, gashi nan. To insha Allahu duka zai bamu. Yanzu idan ya gama bamu, za mu je mu sauke application na gaba wanda da shi ne za mu dinga kwafan wato wannan prompt muna generating hotunan mu. Amma kar a manta, a kullum idan AI ko kuma ka samu abin da kake so a ChatGPT, ka kwafe shi, ka je ka kai Notepad ka ajiye. Yanzu kun ga zan koma baya in sake danna alaman wani sabon rubutu, sai na zuba shi haka ko gashi nan, sai na ce prompt, prompt, gashi nan, sai na danna mark. Kun ga yanzu gashi nan duka na yi saving. Ga labari na, ga prompt da zan je in haɗa hotunan labari na. Insha Allahu idan mun haɗu a bidiyo na gaba, za mu ga yadda za mu yi generating ɗin hotunan mu insha Allah, domin making bidiyo na wannan labari, domin haɗa wannan bidiyo, domin haɗa bidiyon wannan gajeren labari. Assalamu alaikum warahmatullah.